An ƙara samun hujjoji a kan zargin damfara da ake wa Anas Magu. Kalaman Naomi ta tashar Arewa 24 sun janyo mata tsinuwa a gurin mutane. Fitaccen ɗan kasuwa mai siyar da wayoyin hannu wanda a shekarun baya ya shahara sosai a kan TikTok, musamman a gurin bayyana ra'ayoyi, wato gurin comments. A lokacin baya kowa idan zai rubutu a gurin comment sai ya rubuta Anas Magu Phone Store. Duk wanda ke bibiyar TikTok, musamman a yankin inda ake furta yaren Hausa, to ya san an yi wannan yayin, an yi wannan tashen a lokacin baya. Wato tashen rubuta Anas Magu Phone Store a gurin comments. Wannan yayin da aka yi na rubuta Anas Magu Phone Store a gurin comments ya ɗan kwana biyu ana yin sa a lokacin. Wato ya ɗan yi ƙarko, daga bisani ma sai aka daina rubuta Anas Magu ɗin, sai kawai ake rubuta Phone Store. Duk abin da mutum ya rubuta a lokacin a gurin comment, a gaba sai ya ƙara da Phone Store. A hankali a hankali dai wannan tashe da yayi ya shuɗe, yanzu ma kamar ba a yi ba. Wanda ya fara TikTok kwanan nan ma bai san an yi wannan tashen ko kuma wannan yayin ba. To don haka shi dai Anas Magu, duk wanda ya san shi, ya san shi ne akan harkarsa ta siyar da wayoyin hannu, musamman na kamfanin Apple, wato wayoyin iPhone. Sai dai tun ba yanzu ba, akwai zargi mai ƙarfi da ake ta yaɗawa a kansa tun kafin wannan lokacin, cewa gawurtacce ne kuma mashahurin ɗan damfara. Ya ƙware sosai a shirya dabaru na damfara da cutar mutane. An daɗe ana irin wannan magana akan Anas Magu, ba yanzu aka fara ba. Kamar yadda a jiya muka kawo muku labarin wasu sabbin masu ƙorafi akan Anas Magu, wato waɗanda suke cewa ya cuce su, ya damfare su kuɗaɗe, inda mafi akasari duk inda aka yi wallafa cewa Anas Magu ya yi cuta, idan ka duba ƙasan comment gurin bayyana ra'ayoyi, za ka samu wasu suna cewa su ma ya cuce su, ya damfare su. To yanzu dai an ƙara samun wasu bayanai da hujjoji da suke ƙara ƙarfafa wancan zargi da ake wa Anas Magu cewa tabbas ɗan damfara ne, macuci ne, kuma ya shahara akan wannan fannin nasa na damfarar mutane da cutar mutane.
Anas Magu, kai haƙuri dan Allah, amma tabbas kai macuci ne kuma azzalumi ne kuma ɓarawo ne. Ga mutane guda biyar a cikin mutanen da kaɗan na ɗauko su wanda Anas Magu ya cuce su. Da farko da na yi wa Anas Magu bidiyo, mutum na farko da ya fara tuntuɓa na shine wanda kowa ya san sa, wato Garba Mai Dawa. Ku duba chat namu da shi. Garba Mai Dawa yana ce mini akwai mutane sama da 10 wanda Anas Magu ya cuce su, kuma yawanci abokanansa ne, na jikinsa ne Anas Magu ya cuce su. Da Allah ya za a yi su ma a karɓa musu kuɗaɗensu? Shin zai iya tura min waɗannan mutanen? Magana ta farko kenan. Idan ma kun ce wannan ƙarya ne, a bar shi a gefe. Mu je magana ta gaba. Ku duba wannan baiwar Allah, chat ɗin da ta yi min a TikTok. Ta ce, "MMT, na rasa naira na 500,000 a wajen Anas Magu. Anas Magu ya cuce ni, ya ci min naira na 500,000." Mu je gaba. Wani bawan Allah shi ma ya sake yi min magana, ya ce ‘yar uwarsa tana Kamaru amma tana bibiyan Anas Magu, amma Anas Magu sai da ya ci musu kuɗi kimanin naira
Naira 450,000 daga Kamaru.
Ku saurari voice wannan matar a na huɗu kuma.
Kuma wallahi kafin na masa payment mun yi har video call da shi. Na tabbatar ma shi na tura da shi nake magana tukunna. Ya mun har yake dinga cewa ki sa kuɗin fa da wuri akan akwai mai buƙata, zan tura maka da hoton wayan da muka yi ciniki da shi da komai. Wallahi ba Allah nan maganar da nake maka tun January har yanzu sai zai zama na baya reply messages ina, baya ɗauka waya na, baya ce komai, har rana ita 500,000.
Kamar yadda kuka saurara, ita ma an cuce ta naira 500,000, ga receipt nata nan. Har yanzu ba ku yadda ba ko? To akwai wani bawan Allah da ya kira ni, abin tausayi. Idan na baku labarin sa, duk rashin imanin ka, in dai kai namiji ne mai nema halal naka ci, sai ka ji tausayin sa. Wannan bawan Allah ya kasance a Lagos ne yake aiki, amma yana ganin bidiyoyin Anas Magu, Anas Magu yana burge sa, kuma Anas Magu ya sanar cewa zai easy buy. Wannan bawan Allah ya dinga aikin sa, ya dinga ɗaukar naira 20,000, 100,000, in ya tara ya dinga turawa Anas. Sai da kimanin kuɗinsa ya kai naira 500,000 tuk tuk a wajen Anas Magu. Anas Magu ya ce zai aika masa waya. Da kuɗinsa ya cika naira 500,000, Anas Magu ya ce zai aika masa waya. Me ya kamata yi? Ya aika masa wannan wayan tunda ya sha wahala ya tara kuɗinsa a wajen Anas. Amma da lokacin da ya yi, Anas Magu kawai sai daina kula sa. Bayan ya bada 500,000 kenan. Ba chatting ɗin da bai yi wa Anas Magu a duniya ba, ba irin kukan da bai yi ba ma Anas Magu.
Ba irin magiyan da bai yi wa Anas Magu ba, amma Anas Magu ya ƙi ya kula sa. Anas Magu daga ƙarshe ma blocking nasa yayi. Wannan maganar da nake muku yau shekara ɗaya kenan da yin sa. Da ya ga bidiyon shi ma ya sake mini magana akan Anas Magu. To jama'a, ni abin da nake so in fuskanta shine a nan. Shin wai dama Anas Magu ba sai da wayoyi yake yi ba, cutar mutane yake yi? A ta wajen Garba Mai Dawa akwai mutum 10, a ta wajena akwai mutum guda biyar. Akwai kuma wasu mutanen da na kalli chat nasu amma ban kula su ba. Saboda ma bana so abin yayi yawa yadda tunaninku ba zai ɗauka ba. Amma tabbas Anas Magu, in dai haka ne, ko in ce in dai wannan shine halinka, kai azzalumi ne, kuma wallahi ba za ka gamu da Allah lafiya ba. Wannan bawan Allah ka ci mishi ₦500,000, yanda ya faɗa min wahalan da ya sha na wannan 500,000 ɗin, yana kuka yana zub da hawaye akan haƙƙinsa yana roƙon, amma kai blocking nasa daga ƙarshe ka riƙe wannan kuɗin yau shekara ɗaya. Ka yarda ka haɗu da shi a gaban Allah kenan. A inda baka da shi, inda ba za ka biya sa ba, ka yarda kenan yau shekara ɗaya kenan ko waiwayo sa baka sake yi. Sai da wannan maganan ya taso yake tura min da receipt da komai da komai, yake cewa kai ka cuce sa. Kenan sai kun je gaban Allah, Allah zai buɗe maka kaga waɗannan abubuwan da duka kai. Kai a tunaninka zaka samu rahaman Allah ka ci haƙƙin waɗannan bayin Allah su sha wahala? Ka fi su son kuɗi kenan? Kai a dukiyar mutane zaka ji daɗi kenan? To in dai wannan shine rayuwanka, to wallahi summa tallahi kana cikin masifa da bala'i da tala'i. Kuma mu kuɗin mu da kaci ₦450,000, in hanya za mu fi wanda bai kamata ba, za mu ce za mu karɓo kuɗin mu. Anas Magu, za mu karɓa. Dan wallahi za mu iya taruwa mu maka shegen duka. Kar ka ɗauka wai ba mu san inda kake ba ko na ba. Mun san inda kake, za mu iya tarfa ka mu haɗa ma duka. Kuma ka san za mu iya. Amma ba ma so ta kai ga wannan matakin. Ka fuskanta, ka zo cikin taitayinka, ka bi kowa ka raba masa haƙƙinsa. Idan baka raba ba, abin da zai biyo baya na uku ba zai maka daɗi ba. Yanda kake ganin 'yan kudu suke kwamuso mutum su kai sa su aje sa a kotu, in bai da wannan kuɗin a sayar da gidansa ko a sayar da wani dukiyarsa a biya haƙƙin kowa, sai mun maka arewa kuma duk sai ka biya su. Ni na faɗa maka wannan magana. Idan kuma baka yarda ba, mu zuba mu gani.
To daga bisani dai Anas Magu ya yi rubutu a ƙasan wannan bidiyo da aka wallafa. Ga kuma abin da Anas Magu ɗin ya rubuta, inda ya ce, "Ban ci haƙƙinku ba, kuma insha Allah zan dawo muku da kuɗinku. Ku yi haƙuri don Allah." To wannan magana dai da Anas Magu ya rubuta, wasu na ganin cewa ita kanta maganar ba sahihiyar magana ba ce, ba ingantacciyar magana ba ce, sannan ba magana ba ce tsayayya. Babu wata madogara da za a kama a wannan maganar, domin da farko cewa yayi ban ci haƙƙinku ba, to me hakan ke nufi? Daga baya kuma sai ya ce insha Allah zan biya ku kuɗinku, ku yi haƙuri don Allah. To a farko ya ce bai ci haƙƙin kowa ba, sannan kuma a gaban rubutun ya ce zai biya kuɗin da ya ci. Wasu na ganin akwai alamar rashin gaskiya da kuma dama lissafi a wannan maganar tasa. Ga dai martanin da aka mayar masa a wannan rubutun nashi.
In ji Anas Magu ya ce, "Ban ci hakkinku ba, kuma insha Allahu zan yi muku responding ɗin kuɗinku, ku yi haƙuri don Allah." Wato Anas, baka fahimci abin da yake faruwa ba sam sam, kuma baka kyautata wa kanka ba, kuma baka kyautata wa al'ummarmu na arewa ba. Wannan shine gaskiyar maganar da zan faɗa maka. Magana ta farko shine, Anas, yau kuɗin nan inda kana da niyyar zaka bamu, wallahi summa tallahi da tuntuni ka ba mu. Ni kallon da nake yi maka da kallon da al'umma suke yi maka, kafi ƙarfin wannan abin duka. Anas Magu, kada fa ka manta, a kaf arewa in ana maganan tallata waya ne, in ana maganan kawo update na waya da customizing da wasu abubuwa, duk a wajen ka muka fara gani a arewa. Maganan customizing da sauransu da su easy buy kaza kaza ka fara bayarwa, duk wannan ta wajen ka muka ci. Kada ka manta, ka zo fa ka buɗe kamfanin ruwa, kana sai da ruwa. Ka zo fa ka buɗe inda ake upgrading ɗin motoci na mutane, ka fara upgrading, mutane sun yarda da kai, suna ba da motocinsu ana upgrading na motocinsu. Duk wannan abubuwan Anas Magu kai kaɗai kake yi a arewa. A tunanina in ka riƙe gaskiya, ka riƙe amana, wallahi summa tallahi waɗannan kasuwancin naka guda uku ba inda ba zai kai ka ba a duniya. Amma za mu zo mu yi magana ko mu tura maka kuɗi ko wasu su tura maka kuɗi, yau gobe, yau gobe, yau gobe. Abun babu daɗi samsam. Ya kamata ka yi wa kanka faɗa. Tabbas kai kafi ni shekaru, amma ina da yaƙini hankalinmu ba ɗaya ba ne. Saboda ni na san da cewa ba za ka taɓa gina kanka da hakkin wani ka cimma ga abin da kake so ba. Ko da ka cimma ga abin da kake so, wallahi sai ka faɗo in dai hakkin mutum ne. To menene amfanin haka? Menene amfanin ka ji daɗi a nan, ka je can ka sha wahala?
Kai kanka ka san da cewa, na san kafi ni sani ma, kawai dai baka amfani da shi ne. Duk wanda ya ci hakkin wani, duk wanda ya ci hakkin wani a duniyar nan, in ya mutu Allah ba zai yafe masa ba. Sai ya biya hakkin waɗannan mutanen. To faɗa min, a lahira ta ina ma za ka fara biyan hakkin waɗannan mutanen da yawa? Ni yanzu ina magana ne akan namu. Ba na so in kawo case ɗin wani, amma jiya akwai mutane da dama sun kira ni sun ce wai Anas kaza kaza menene. Na ce duka babu ruwana. Saboda menene dalilin da yasa ba na so in kawo case ɗin wani wanda ba da ani aka yi abin ba ko abin bai shafe ni ba shine wannan. Mutane da dama suna kawo min complaint na cewa an sun tura wasu kuɗi, an riƙe kuɗin su 500,000, 650,000, kaza kaza, this and that. Su turo min receipt ce dan Allah taimake su in musu bidiyo kaza kaza. Nake cewa a'a, ni ba zan yi ba, babu ruwana. Me yasa ban so in yi? Saboda na san halin mutanen mu namu na arewa. Saboda ƙarshe abin ni ne za ta ɓacewa kuma ni ne zan shiga cikin masifa. Na san da wannan. Mutanen arewa ne fa za ka iyakacin ƙoƙarin ka tsakaninka da Allah domin ka faɗi iya gaskiyar da kake ganin za ka faɗa, amma suke jiran kuskurenka. Suke jiran kuskurenka. Yau ka zo kai wannan kuskuren, babu ɗaga kafa, ba za su nuna cewa kai mutum ba ne ba, sai dai su ma nuna cewa kai wani abu ne daban wanda kai bai kamata kai kuskure ba. Alhalin kuma Allah da kansa yake cewa babu wani ɗan adam din da ya fi ƙarfin ya kuskure. In kai kuskuren kuma sai ya zama masifa. To da wannan nake cewa ni babu ruwana da ku. Duk waɗanda aka sassace musu kuɗaɗe, ku yi haƙuri. In kun ga ku za ku iya yin bidiyon, ku fito ku yi. Dan ni ba zan sa kaina masifa, ku kai ni sama can, ku kai ni sama can, sai ku bar ni in faɗo ba. Wallahi ƙarya kuke, ba zai yiwu ba. Saboda na zauna na karanci mutane da dama, wannan shine halin su. Wani ba yana kallon ka ba ne dan yana son ka ko na ba, kawai yana kallon ka ne, yana ganin ka kawai ka dinga faɗa dai. Shi burinsa dai akwai ranar da za a zo kai ma a faɗi wani abun banza a kanka, to yanke maka hukunci da wannan abun. Ba wuzuri, ba na irin ɗan kokonto ma wai wani wane ba zai yi ba, wane ba zai aikata ba, babu. To abu guda biyu nake so in yi sara cikin wannan bidiyon: mutanen mu na arewa da su gyara halin su da mu so juna tsakani da Allah. Na biyu kuma, Anas Magu, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wannan shine.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, shafin TPR Hausa ya rawaito cewa fitacciyar mai shirye-shirye a tashar Arewa 24, wato Naomi David, ta furta wata magana, wadda maganar ta janyo mata zagi da tsinuwa da munanan alkaba'i daga gurin mutane. Kai tsaye kuma za mu karanto muku wallafar, wato maganar Naomi David, kamar yadda muka ɗauko daga shafin TPR Hausa, inda a wallafar suka ce, Naomi ta bayyana cewa babban kuskuren da mace take fara yi a aurenta shine ɗaura wa kanta son mijinta. Ta ce, a matsayinki na mace ba a buƙatar ki so mijinki, wannan shine kuskuren farko da kike yi. Ta jaddada cewa babbar rawar da ya kamata mace ta taka ba bayar da soyayya ba ne, aikinta shine girmamawa da biyayya. Wannan shine babban ƙarfin mace a gidan miji. A cewarta, nauyin bayar da ingantacciyar soyayya mara sharaɗi ya rataya ne kacokan a wuyan miji. Namiji ne ya kamata ya so mace da duka zuciyarsa. Naomi a maganar tata, kamar yadda shafin TPR Hausa suka wallafa, ta ƙarƙare da cewa, Naomi ta ce matsaloli suna farawa ne idan ma'aurata suka fara canja wa junansu ayyuka. Ta ce muddin mace za ta bayar da girma, shi kuma namiji ya bayar da soyayya, to babu shakka gidan zai kasance cikin kwanciyar hankali. To akan wannan batu dai na Naomi David, ana nan ana ta tsine mata a dalilinsa, inda ake ta ce mata arniya, mahaukaciya da ƙiƙiya. Sai dai wasu na ganin cewa abin da ta faɗa ɗin fa gaskiya ne, kuma akwai hujja mai ƙarfi a ciki. Amma sai mai hankali ne kaɗai zai iya ganewa. To amma shin ku me kuka fahimta akan wannan magana ta Naomi David?